Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin ta'alimi kenan, zama na farko, wanda Malam Ali Alƙadiri ya gabatar a zoron wa'izai na Udu ila sabili rabbika, wanda Ashabul Kahfi da Sonal suka dono yanka muku wannan karatu. Nan nema wannan karatuttuka sai a tuntuɓe mu a shafinmu na YouTube mai suna Ashabul Kahfi National Niger. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Hakar makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على الذي لولاه ما كانت وجودي بأسره موجودة، لا الذي خصصته بمحاسنه سلام الكليم بها وحي محودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله، الحمد لله. Jama'an wannan majamu'a mai albarka, ud'u ila sabila rabbika bil hikmati zuwa ƙarshen aya. Ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan majamu'a mai albarka domin amfanar da juna da kuma yaɗa alkhairi da kafa alkhairi. Manya-manyan akaɗabu da suke cikin wannan gida mai albarka, ina mana jinjina, ina turo jinjina zuwa gare su. To alhamdulillah, kamar da muka yi magana game da karatun ta'alimi, wanda cikin ikon Allah ya zama ina cikin yanayi na ɗan zazzaɓi, wannan ya sa har aka ja lokaci wannan karatu dai ba a yi shi ba. Sai nake ganin ya kamata ko yaya ne a taɓa a fara wannan littafi mai albarka don ya zama ɗan ba kuma ya zama mana shiri, kuma wannan zai nuna lallai za a yi abin. Kamar da shi mai littafin yake faɗa, iza kun tafi shay'in fa kun fihi. To lallai ya kamata a ce na yi ko da muƙaddima ce ta wannan karatu, idan ya so kuma zuwa gaba zuwa ga yadda Allah zai yi da mu, tunda dama al'amuran nasa ne. Insha Allah wannan karatu za a yi shi kuma zai ci gaba da zuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da dama mun karanta shi kuma mun sauke shi a wannan tsari na midiya. Wannan shine zai zama kamar na biyu. Alhamdulillah. Kuma wannan karatu insha Allah zan yi shi ne cikin wannan littafi wanda wani bawan Allah wanda ake ce masa Muhammad Kani Al-Gusawiyu, wanda yake haifaffen Gusau, Alkanawiyu maskanan, a kuma Kano ya kasance a nan yake zaune. To shine wani aiki akan wannan littafi na Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, wanda wannan aikin da ya yi wajen fitar da mufradat ɗinsa da gumut a sahali ga abokan karatu, wannan ya sa daga ƙarshe sai ya sa wasu littafin suna Tafhim, ya sa masa Tafhimul Mutafahim. Lallai kamar da a ƙarshen littafin yake cewa, nazaran ila ta'aliqati ala hadha alkitabi sammaituhu bi tafhimil mutafahhimi an ta'limil muta'allimi dariqat ta'allumi. To lallai wannan dai shine. Lallai a ciki za mu yi wannan karatu insha Allah. Kuma wannan littafi na ta'alimi yana da matuƙar muhimmanci.
Waɗanda aka sauke su da shi a 'yan kwanakin baya kaɗan sun ji shi kuma sun ga irin abin da yake ɗauke da shi na fawa'id. Da haka a gurguje wannan littafi ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ya fara da sunan Allah. Kamar da aka sani, sunna ce ta Alƙur'ani, kuma annabi yake faɗa dukkanin wani al'amari ma'abocin mahimmanci idan ya zama na ba a fara da bismillah ba, to wani abun aftari ne kuma ba inda zai je. Ya ce alhamdulillahi allazi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alami. Ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata lillahi ga Allah, allazi wannan da faddala bani adama, ya fifita ‘'ya'yan Adamu, bil ilimi da ilimi, wal amali da kuma aiki da ilimin, ya fifita su ala jami'il alami a bisa dukkanin talikai waɗanda ba mutane ba. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajmi. Mai littafi ya ci gaba da cewa wassalatu, salatun Allah, wassalami da kuma amincinsa su tabbata ala a bisa Muhammadin Muhammad sayyidul arabi, wanda shine shugaban Larabawa, wal ajami da kuma baibayi waɗanda ba Larabawa ba. Wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Haka na wannan salati da salami su ma su tabbata ala alihi a bisa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ashabihi da sahabbansa. Yanabi ulumi, waɗanda su ne maramarai na ilimi, wal hikami da kuma hikimomi. Yanabi da ya ce yanabi'u jam'i ne na yambo, yambo marmaro, marmaro inda maɓuɓɓugar ruwa yake, to shine jam'insa yanabi'u, sai ya zama maramarai, ma'ana marmaro inda gaɓoɓi na ruwa yake fita. Ya zama na kenan su ahlul baiti da sahabbai su ne yanabi, su ne yake cewa yanabi ulumi wal hikami, ma'ana to yanabi ulumi su ne maɓuɓɓugan ilmai da hikima. To wa ba'adu, ya ce bayan wannan, ya ce falamma ra'aitu kathiran min dullabil ilmi fi zamanina yajidduna ila al-ilmi wa la yasluna wa min manafi'ihi wa thamaratihi yuharimuna. Malamin ya ce falamma ra'aitu, yayin nan da na ga, kathiran min dullabil ilmi, da yawa daga cikin ɗaliban ilimi, fi zamanina, a zamaninmu, na gansu yajidduna ilal ilimi, suna ƙoƙari matuƙa, suna ƙoƙari matuƙa, ilal ilimi, wajen neman ilimi, wala yasluna, to amma sai dai matsalar ba sa samun ilimin. Ƙoƙari malam wajen neman ilimi amma ba a samu. Yace da ya ga haka, yace wa min manafi'ihi wa samaratihi yuhramuna, an haramta musu manafi'ihi, amfanin ilimi, wa samaratihi, da 'ya'yan itaciyarsa. Duk yace naga an haramta shi ga ɗaliban ilimi na zamanina. Lima annahum akhda'u dariqahu, lima annahum akhda'u dariqahu, saboda dalili shine sun kauce wa hanyar ilimin. To don haka wa taraku shara'idahu, suka bar sharɗoɗinsa, duk wasu sharɗoɗi na ilimi suka bar shi. Fi ɗara'iƙi ɗalabil ilimi, hanyoyin nan dai Waɗanda su ne na neman ilimi sun sauka daga layi. Da haka kuma wa kullu man akhta'a dariqa dalla. Ƙa'ida kwata an sani, duk wanda ya kauce wa hanya to dalla, ya ɓata. Don haka fala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla, ba zai samu abin da yake buƙata ba, mai yawa ko kaɗan. Ya yawaita ko ya kaɗan, ba za a same shi ba abin da ake buƙata, saboda me? An kauce wa hanya. Da na ga haka, ya ce, aradtu, sai na nufi, wa ahabbtu, na so, an ubayyana lahum ɗariƙar ta'allumi, da in bayyana musu hanyar neman ilimi, da na ga suna cikin wannan yanayi. Na nufi na so in bayyana musu alama ra'aitu fil kutubi, a bisa abin da na gani a cikin littattafai, in fito musu da duk abubuwa na tajribat da muka sani a cikin littattafai, don a nuna musu yadda hanyar take, ko za su samu wannan amfanin kuma su cimma abin da suke buƙata. Wa sami'tu min asatizi ulul ilimi wal hikami, haka na in bayyana musu abin da na ji daga malamai na, profesoci na, ulul ilimi, ma'abotan ilimi, wal hikami, da kuma hikima. Raja'a du'a li min ragibina fihi, sabida me? Kawai kasancewa ta ina mai fatan addu'a gare ni, addu'an nan mina ragibina fihi, daga masu kwaɗayi cikin wannan littafi da zan rubuta, al-mukhlisina, masu ikilasi, tsantsanci Allah, bil fauzi, shine ina neman addu'a bil fauzi, ga tsira, ga rabo da kuɓuta, wa khalasi, da kuɓuta, fi yawmiddini, a ranar alƙiyama, ta dalilin wannan littafi na ta'alim da zan. Ya ce ba da mastakhartu Allah ta'ala fihi, bayan da na yi istikhara, na ba wa Allah zaɓi ciki, na samu yaƙini, wa sammaituhu, sai na sa masa suna ta'alimul muta'allimi ɗariƙar ta'allumi. Na sa masa sanar da mai neman ilimi hanyar da ake bi don a samu wannan ilimi. Waja'altuhu fusulan, to da na tashi littafin sai na yi shi fasali fasali, ba kawai na yi shi ne a zube ba tsari ba, a'a, fasali fasali na yi shi. Fasulun, fasali na farko da na fara yi, fi mahiyatil ilimi wal fiqhi wa fadlihi ne. Fasali na farko fi mahiyatil ilimi, cikin sanin haƙiƙanin ilimi. Ina so in sanar da kai mu sani cewa me haƙiƙanin ilimi, za kuma mu zo gun za a ji. Wal fiqh, da kuma haƙiƙanin me ake nufi da fiqh, wa fadlihi, da kuma fifikon falalar da Allah ya bashi. Fasalun, sannan ne wani fasali fin niyyati fi halin ta'allumi, cikin niyya a lokacin da mutum yake neman ilimin. Fasalun ne wani fasalin fi ikhtiyaril ilmi wal ustazi was shariki was sabati ne. Fasali cikin ikhtiyaril ilimi, cikin zaɓen ilimin, ya zaka wani ilimi ya kamata ka zaɓa, ya yanayinka yake, ya ƙwaƙwalwarka take, kuma ya kake. An ce komai da mazauninsa, to ya za ka zaɓa ka gane ga kalar ilimin da ya dace da kai. A wannan fasali zan magana. Wal ustazi, da kuma malamin da ya kamata ka zaɓa, washariki, da irin kuma zan bayyana irin abokin da ya kamata kai tarayya da shi, wasabati, da kuma tabbata a wannan yanayi. Fasalun da ce kuma zan yi fasali daban fi ta'azimul ilimi wa ahlihi, da zan yi bayani kan yadda ake wajen girmama ilimi da kuma ma'abotan ilimi.
Fasalun ya ce sannan zan yi fasali fil jiddi cikin ƙoƙari, wal muwazabati da duƙufa, wal himmati da himma. Fasalun sannan zan yi fasali fi bidayati sabqi wa tartibihi wa qadrihi. Zan yi fasali cikin yadda bidayati sabqi, ya farkon yadda mutum zai fara karatu shine as-sabqi, wa tartibihi da tsarinsa, wa qadrihi da gwargwadon yadda za ka ringa ɗauka in ka je gun malam. Fasalun sannan zan yi wani fasali fi tawakkuli cikin lamarin tawakkul, game da tawakkali zan yi fasali. Fasalun zan yi fasali fi waƙatin tahsili cikin lokacin da ilimi yake ake samunsa. Fasalun zan yi fasali fi shafaqati wan nasihati game da tausayawa da kuma nasiha duk a halin lamarin neman ilimi. Fasalun ya ce sannan zan yi fasali fil istifadati game da lamarin istifada, neman fa'ida. Fasalun ya ce sannan zan yi fasali fil wara'i halat ta'allumi cikin tsantseni a lokacin da mutum yake karatu. To ya tsantseninsa zai kasance in aka biyo za a ji a wannan fasali. Fasalun ya ce sannan zan yi fasali fi ma yurasul hifza wa fi ma yurasul nisiyana. Zan yi fasali cikin bayyana muku abin da yake janyo yake gadar da hadda da kuma abin da yake gadar da rashin sani, mantuwa da shauransu, duk a cikin wannan fasali. Fasalun sannan zan yi fasali fi ma ya jilibu rizqa wa ma yamna'uhu wa ma yazidu fil umri. Zan yi fasali domin in yi bayani fi ma ya jilibu rizqa, abin da yake janyo arziki, wa ma yamna'uhu da kuma abin da yake hana arziki, wa ma yazidu da abin da yake kare fil umri cikin rayuwa, wa ma yanqusu da abin da yake rage rayuwa. Wa ma tawfiqi illa billahi, da haka gam daga tarɗina bai kasance ba sai ga Allah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, a gare shi na dogara kuma gare shi nake mai da al'amurana. To wannan kenan. Muka duba za mu gani fasalai: fasali na ɗaya, fasali na biyu, fasali na uku, fasali na biyu, a fasali na uku, fasali na huɗu, fasali na biyar, fasali na shida, fasali na takwas, fasali na tara, fasali na 10, 11, 12, 13, fasali 13 ko 14. To haka za mu taɓa fasali na ɗaya. Fasalun fi mahiyatul ilmi wal fiqh wa fadlihi. Fasali cikin magana kan mahiyatul ilmi, menene haƙiƙanin ilimi, ai fi haƙiƙatul ilmi, mahiyatul haqiqati, mahiyatul ilmi, ai haƙiƙatul ilmi menene, za mu yi magana akai. Wal fiqh, me haƙiƙar fiqh, wa fadlihi da kuma fifikon safar falalarsa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Shi da neman ilimi farilla ne akan dukkanin wani musulmi da musulma mace namiji da musulma da musulmi namiji da kuma musulma mace. Wato neman ilimi wannan ya zama musu farilla. To da ka ilam ya ce ka sani annahu yadda lamarin yake, la yuftaradu ala kulli muslimin dalabu kulli ilmin, bai zama farilla ga duk wani musulmi ya nemi kowane ilimi ba, bai kowane ilimi aka ce ka nema ba. Wa inna ma kaɗai dai abin da ake nufi yuftaradu alaihi ɗalabu ilimin hali, ya zama wajibi akan sai nemi ilimin hali, Ya nemi sanin ilimin hali. Me ilimin hal? Abubuwan da suke faruwa yau da kullum. Dole ne mutum ya nemi ilimin sanin kabali da ba'adi, ya nemi ilimin sanin tantance halak da haram, me ya kamata a ce mai, duk wannan wajibi ne mutum ya nemi sani. Fa innahu, domin cewa yuqalu, ana faɗa, afdalul ilmi ilmul hali, mafi girman ilimi shine ilmul hali. To yake cewa wal muradu bil hali huna, abinda ake nufi da hali anan da aka ce afdalul ilmi, da aka ce afdalul ilmi ilmul hali, yace al'amru bil ma'ruf, ana nufin al'amru al'arid lil insani, al'amura da suke bujiro wa mutum. Wa huwa ismani, ma huwa da'atun, akwai abin da yake da'a ka tauhidi, kamar tauhidi, wa salati da sallah, wa zakati da zakka, wa sawmi da haji, wa sawmi da azumi, wal hajji da haji. Wa ma huwa ghairu da'atin, da wanda ba da'a ba, kal kufri, kamar kafirci, wal fuski da fasikanci, min al ishraki, daga shirka, wa riddati da ridda, wa zina da zina, wa shurbil khamri da shan giya, wa gairiha da waninsa, min al-kaba'ir daga cikin kaba'irai, al-mubiqati masu halakarwa. Sai ce fa fil qismil awwali yajibu alaihi an ya arifa, dole ne ya gane kaifa yuhidallaha, ta ya zai bauta wa Allah ɗaya, wa yusalli, ta ya zai sallah, wa yuzakki, ta ya zai zakka, wa yasumu, ta ya zai azumi, wa ya hajji, ta ya zai hajji. Faman fa'ala hadhihi al-ashiya, duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan, min gairi ma'arifatin, ba tare da ya san su ba, to fa a wannan lokacin abinda zai ma'arifatu wajibi ba tare da ya san wajibinta ba, wasu na hadisin noninta, ya zama da duk bai san waɗannan ba, to abinda zai faru a kansa shine duk aikinsa ɓatacce ne, saboda mai bai san baya iya tantance halal da haram. To kun ga kenan neman ilimin hal yana da kyau ƙwarai. Isa aka ce abdalul ilimi ilimul hali. Wa abdalul amali, mafi fifikon aiki, hibzul hali, shine kiyaye halinka. Idan ka kiyaye, to wannan shine mafi girman hali aiki. Wa yuftaradu, an faranta, alal musulmi, akan musulmi, ɗalabu ilimu ma ya lahu fi halihi fi ayi halin kana. An faranta wa musulmi neman ilimin ma ya lahu, abin da yake afkuwa gare shi, fi halihi, a halinsa, fi ayi halin kana, a duk inda ya kasance. Kamar misali, dole ne ka sani wa man naqasa wa zada fi salati, me zai yi. Wannan dole ka sani, ya zama a duk inda kake za ka iya samun ka. Wannan shine ake magana. Fa innahu, domin cewa shi, la budda lahu min salati, dole ne ga mutum sai yayi sallah. To fa yuftaradu alaihi ilmu ma yaqa'u lahu fi salatihi, to dole ne ya nemi ilimin abin da zai faru a sallah, bi qadar ma yu'addi bihi farda salati, gwargwadon abin da zai iya aji faralai na sallah da shi, dole ya nemi wannan ilimin. Wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi, bi qadari ma yu'addi bihi wajiba, ya nemi ilimi gwargwadon abin da zai aje wajibi. Li'anna ma yutawassalu bihi ila iqamatil fardi yakunu fardan. Duk wani abu wanda da shi ne za a yi tsani wajen tabbatar da farilla, to wannan abun shi ma kan zama farilla. To kaga kamar da ake faɗa, kullu ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. To kaga kenan dole ne a faɗaɗa ilimi.
Ya ce wa kazalika fi saumi, haka nan cikin azumi dole ka san ilimai tantance alfijir da tantance faɗuwa rana, wa zakati, da cikin lamarin zakka dole ka nemi ilimi adadin kuɗi nawa ne yake kaiwa ake zakka. In baka da ilimi ba za ka tantance ba. In kana lahu malin, in yana da dukiya, wal hajji, da hajji, in kana in wajaba alaihi, in ya wajaba a kansa, ma'ana in ya sami iko. Wa kazalika fil biyu'i, haka na dole mutum ya nemi ilimin abin da ya shafi kasuwanci. In kana in ya kasance ya tijiru, yana yin kasuwanci. To insha Allah za mu tsaya a nan. In Allah kai mu kuma lokaci na gaba za mu ɗora a inda ya ce ƙila li Muhammad bin al-Hasan rahimahullahu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'in nas. Dan uwanku Ali Alƙadiri Arke Kano, muna fatan alkhairi. Allah ya sa yanda aka fara wannan karatu, Allah Ubangiji ya ba mu ganin ƙarshen sa. Duk jama'an da suka assasa wannan ma'assasa ta karatu, Allah Ubangiji ya haɗa mu a lada. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.